Tinubu ya zo, na ce musu ya yi ƙarfinsu, bai kada su ba. A firamare. A firamare ɗin ai ya kada su. Domin wallahi tallahi na san zai kada su, domin Allah ke yi, amma na san sun fi ƙarfin Atiku a wancan taron. Domin Tinubu ya samu kuɗi, kuma Tinubu shi ke riƙe da jam'iyyar, kuma Tinubu dama ya saba da irin wannan abin. Ka gane ko? Duk ƙaryar da wani hoɓɓasan da Janar Shehu Musa Yar'adua ya yi a kudancin Najeriya, a ƙasar Yarbawa, Tinubu ne ginshiƙinta. Ka gaya ma kowa. Sai da Tinubu ya karya Lateef Jakande, ya karya Olu Falae. Tun ai yana sanatan shi.
Tana ta maganan Wasu jigajigan Arewa wanda suka abun nan, kuma ka yi maganan talakawa.
Ka ji ko? Za ka ji.
Su talakawa ta ina suka shigo suka ba da gudunmuwa?
Yanzu muke zuwa nan. Ai tahe muke, tarihi na baka. Duk Allah ya ba mu rata. Ka yi shi sequence yadda mutanen yara za su fahimci tarihin nan. Domin ka san wata rana ba mu ba ne. Yaran nan wata rana su za su karɓi ƙasa ne. Kar su kuskura su yi kuskuren da muka yi. Hassada babban masifa ce. Sannan yaƙi ɗan zamba ne. Idan baka iya shi ba, ba ka iya cin yaƙi. Ne maka tarihin abin da ya sa muka rasa darajarmu. Saboda kowane Allah ya ba shugabanci sai mun yaƙe shi. To sai aka dawo kan Tinubu. Sai Tinubu muka zo muka ɗauka duka arewa, sai muka ce shi ne. Muka amfani da addini ya kai labari. Kowa ya san mu muka kai Tinubu mulki arewa. To dan me za mu faɗa da shi yanzu? Bayan yana kan mulki, bayan takobin na hannun shi, bayan ƙudurar Allah na tare da shi. Mai ilimi, mai hankali ya san duk wanda Allah ya ba mulki, ko kafiri ne, to ya ba shi wani abin da ya hi naka, ko waliyi ne kai. Domin in yana son ya karya ka, sai ya karya ka ɗin. Domin Allah ne ya ce na ba shi wata sifa tawa. To tunda ko ka san wannan, dan me yanzu za ku jawo mu sai mun faɗa da shi? In za mu faɗa da shi, irin wannan faɗan da kuka ɗauko, sai ya zauna ya muku galala, ku zo ku karɓi mulki a hannun shi bayan duk shegantaka baya da shi ake yi. Kuma sai ya yarda a yi mashi. To ni inda ka ji mun yi kuskure, shi yasa har gobe ina nan tsugunne gindin Tinubu. Babu wanda zai sa in rabu da Tinubu sai idan lokacin rabuwa da shi Allah ya kawo ta. Domin Allah shi ba abin da bai yi. Idan ba ce Tinubu ba ne ba, to ba ka iya sa Tinubu. Sai ya kawo mana dalili, sai wani ya zo ya shugabancin ƙasar Najeriya.
To kar fa masu magana waɗanda suka aiko mu su rinƙa ganin cewa kamar an goga ma tsoho wani abu ya ci ya sha.
Dakata ka ji. Ai ita a shirin wannan. Ni, Malam Sani, duk abin da wani zai ce, da dai ba a san ni ba. Wanda ya gan san daga nesa, Malam Sani, motar da nake hawa, duk dai dabara ta, ai na sa mota. Duk dabara ta, ai kun ga fata jikina ta canza. Duk dabara ta, ka zo gidana ka ga ya canza. Duk irin dabarar samun kuɗi. Sani, mota ta fi shekara 10 a hannu, wanda ba ta wata 6. Da can wani ne ya ban kuɗin nake yi. Allah ne ya ɗaukake ni, ga bardar sunan ina da ita. Misali nake maka. Ai inda za ka gane Bahaushe dai ya samu kuɗi, daga gida sai mota, sai aure. Ko ya wuce wannan?
Ba a wuce ba.
Eh? Ai nan Bahaushe kake gane kuɗinsa ko?
Aka ce tatsuniyar gizo ai ba ta wuce
Ba ta wuce ƙoƙi. To da na yi me a ciki? Ka ji ko? Da na yi me? Babu ko ɗaya wallahi. Duk ɗan siyasa da ke cikin Najeriya yanzu, ko waye shi, aka ce maka ya taimake ni banda gwamnan Katsina Radda, wallahi tallahi ƙarya yake. Wallahi tallahi ƙarya yake.
Dama ka sha faɗa irin wa'annan maganganun, kuma dai har yanzu dai mu ba mu ji wani ya hito ya yi ƙalubalance ka ba. Honorable, kasancewa lokacin da muke da shi ba wai takaitacce ba ne ba.
Eh, wai yanzu
Ina son a cikin minti 1 me za ka rufe wannan shirin da shi?
Ba Ba zan kai maka, duk an yi maka tarihi, Sani, baka bari an dire inda ya kamata a dire ba.
To, a dire a cikin minti 1 ko 2.
A'a, in tsaya, Malam Sani, abin da ya sauƙaƙa ne.
Na.
Yanzu misali zan maka. Na gaya maka tarihin da muka ɗauko a baya. To yanzu idan muka zo za mu yaƙi Tinubu, wani mataki gare mu, me muka taka? Idan aiki kake cewa bai ba, sanda aka zo ya fara faɗin maka abin da ya yi ma arewa, sai ka rena kanka, ka ji kunya.
To ina abubuwan suke maƙalewa?
A to ai ga su nan an shimfiɗa. Ba ni son in ga, ni ka san ni mutum, ni wai shugaba ko gwamna, wai a ce wai ya yi hanya. Wani abu ne. Duk tana nan ya sassa, amma abin da nake so in gani, menene policy naka na empowerment, me mutane suka zama a lokacinka, a ilimance, a lafiyarsu, zamantakewarsu, growth domestic abin nan nasu ƙarfin tattalin arzikinsu, me ke shiga, me ke fita a ƙasarka, me kake iya yi, wani irin gumurzu za ka yi a duniya, ina aka kai ƙasarka militarily. Ka gani ko? Ai yanzu ba ma magana duk wani super economy must be backed by super power, military power.
Ƙarfin soja.
Ƙarfin soja. Ina muke? Shi ne farko, menene ƙarfin, me capacity ɗinmu? Yau in ga cewa za ka iya aje motar ka daga nan, ka batta nan, ka tafi Lagos ka dawo, ka yi parking ɗinta, ka iske ta inda ka yi parking.
Ka tadda ta.
Ka gane ko? Yau so muke a kai lokacin da idan yau aka ce mota ɗaya ta an sace ta, kamun a ce kwabo duk borders ɗin nan an rufe su, an kama ta.
Kana nufin dai a ce an samu tsaro.
An samu maximum security.
To an hau hanya?
Maximum security. Ba a hau hanya ba. That is inda nake gaya maka. To duk inda muke, duk tarihin nan da nake gaya maka, kai ma mai ilimi, ashe ma baka fahimci abin da muke. Ina muka tsauna a matsayinmu na 'yan arewa, na 'yan Najeriya ma, muka tsare shugaba kowane iri ne ko gwamna, mu ɗora shi mu ce ga abin da muke so kai mana? Yaushe muka tsaya muka yi wannan hankalin? Mai son gwamna zai zuga wasu, mai son shugaban ƙasa zai zuga wasu. Shi kenan mu ƙasa abin da muke so ɗan uwanka ya zama shugaban ƙasa ko gwamna, ai sata ka samu abin
To ai kaga a cikin bayananka baka buɗe wannan magana ba, amma yanzu kaga ka buɗa ta. Wani wanda ƙila ƙaramar fahimta ke gare shi yanzu zai fahimta.
Ka fahimta? To mu abin da muke ke damu muke, mun hana gwamnati kowace iri ce. Mu ba mu zo muka yi komai ba, mu ba mu ba su wani ajanda tsarin mu ba. Ina inda muka taɓa zama muka ce kai ga tsarin mu Raɗa a Katsina. Misali, kai Sani, ka zauna ka ce kai Raɗa ga tsarin mu. Mu ne wannan kakin rawanin ka koma menene, ni ne sarkin kaza, ni ne sarkin waye, ni ne waye. Kai ga abin da muke so ga talakawan mu.
Kuma dole yayi. Tunda su ake mulka.
Malamai kun taho, ba wai ka zo kana ta wani rawa kamar ka sha ƙwaya ba, kana wani kana ina ruwan duk wannan kumbura baki da kake da wani zallo da wani mai shine wa'azi. Wa'azi shine your capacity to impart the knowledge, to instill the knowledge, to pass the knowledge, to put it a brain ɗin mutane. This is the reality, this is knowledge.
Ka faɗi abin da yake shine na zahiri wanda ka sani ga mutane kuma su fahimta.
Of course. Ba ka zagi mutane ba, ba ka abin nan ba, ba abin da za ka burge Allah da shi don halittar kai. Kai waye? Wani ilimi gare ka? Kai, wani ilimi gare mu before Allah? Eh? Duk duniya fa babu wanda ke da ilimin sai Allah kuma. In ko kaga ka same shi, shi ya dan tsunkura maka. In ya ga dama ɗan jijiya ɗaya zai dotse jikinka, ba ka ƙara samun wata magana ka iya yi.
Idan muka ce za mu ci gaba da maganan Najeriya,
To ai yanzu ka taɓo ni, tsaya ka ji kai.
Babu ran da za mu gama, kuma na ga ka fara yin zahi.
Kai Sani, bari in gaya maka. Kana ji, kana ji kai Malam Sani, bari in faɗi maka.
Ina ji.
Ita magana ta gaskiya a tsaya a yi ta. Ba mu da lokacin da za mu yaƙi Tinubu a yanzu 'yan arewa. Me ya dace mana? Mu lallaɓa Tinubu ya gama shekarun da Allah ya ƙaddara zai yi, don ni ban ce maka ya takwas ba. Yanzu dai yana biyu, zai ƙarasa biyu, Allah shi ya sani. Don duniya ta san wannan. Zai ƙara huɗu, Allah shi ya sani. Amma a namu ilimi na mutum, to ba yadda za mu iya yi da shi na faɗa. Lokacin ma da bai da ƙarfin ya aka yi da shi, bari yanzu. To in muka lallaɓa shi, in ma Allah bai ƙaddara zai ci gaba ba, ai ba zai ci gaba. In ko Allah ya ƙaddara zai ci gaba, ai zai ci gaba ko ba ƙuri'an mu. Allah shi ke da dalili, shi zai kawo mai dalili. To don me za ka yi faɗa da shi? Mu je mu lallaɓa shi, mu ga abin da muke so ya mu arewa, ya mu arewa. Sannan mu kuma mu shirin da za mu yi, Allah ya ba mu shugaba na gari nan gaba a arewa. Mu ma mu yi koyi da Tinubun, mu zo mu mutanen mu abin arzikin da ba mu yi masa ba a baya.
Allah shi ƙaddare mu da haka.
Allah ka ba ƙasar nan mutumin kirki.
Amin.
Allah ka ba arewa shugabanni na kirki.
Amin.
Allah abin da zai cutar da arewa, Allah kada ka bashi.
Amin.
Allah abin da zai taimaki arewa, Allah ka bashi.
Amin.
Allah ka shirya mana da yara. Allah ya saka ma mutane. Allah ya saka ma al'umma arewa, domin an lalata mana 'ya'ya. An lalata mana 'ya'ya. Ba mu da sauran tarbiyya a arewa. Allah shi kyauta.
Amin ya Allah. Muna godiya, Honorable.
Amin.